Fatawoyin Rahma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Tare da muna Asabar ne 7 ga watan Rabi'ul Awwal na shekara ta 1442 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 24 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. Kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala yi wa ɗan adam, ko yake yi wa ɗan adam, ni'imar da kowane ɗan adam yana da buƙatar ta, babba da yaro, mace da namiji, mutumin kirki da na banza, mai wadata da marar wadata, mai sarauta da marar sarauta, dukkan wani yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya samar da mutum a ciki ko mutum yake ciki yana buƙatar wannan ni'ima. Wannan ni'ima ba wata bace illa ni'imar kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kowa yana buƙatar ta. Duk yadda mutum ya kai ga fitsara ko rashin ji, yana so ya samu kansa cikin kwanciyar hankali, ba zai so wani abu ya tashi hankalinsa ba. Saboda haka ta zama wata babbar ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya riƙa tuna wa ɗan adam ita, cewa ya riƙa tuna wannan ni'imar da yake ciki. Allah subhanahu wata'ala yana tuna wa sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama cewa fadhkuru idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Ku tuna lokacin da kuke makiya a junanku, kuna faɗace faɗace, ba zaman lafiya, ba ga miciji, sai Ubangiji ya haɗa tsakanin zukatanku, kuka wayi gari kuna zaman lafiya a junanku, kuka zama kamar 'yan uwa saboda ni'imar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta yanayin da suka dawo a cikinsa bayan da suna cikin yanayi na faɗace-faɗace, ya sifanta wannan yanayi da cewa ni'ima ce da ya yi musu. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yake tunawa Qurayshawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da bautar Allah shi kaɗai da watsar da dukkan wani abin bauta ba shi ba, amma suka ƙi karɓar wannan kira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yana tuna musu cewa fa su tuna fa cewa mutane a gefen su, garuruwan da ke makotaka da su, duk suna cikin hali na tashe-tashen hankula, na rashin kwanciyar hankali, na ɗarɗar da fargaba. A kowane lokaci ana iya kawo musu farmaki, a ainihin a sace wasu, a bautar da wasu, a kwashe musu dukiya. Ku kuma kuna cikin ni'ima ta zaman lafiya da Allah ya baku. Allah subhanahu wata'ala yake cewa qalu inna tabi'ul huda ma'aka nutakhattab min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Laki cewa suna cewa in suka bi shiriya, inna tabi'ul huda ma'aka, suna cewa idan muka bi shiriyan nan tare da kai, nutakhattab min ardina, za a zo a sace mu, a ainihin a raba mu da ƙasar mu, ko a sace mu a tafi da mu a matsayin bayi. Allah ce awalam numakkin lahum haraman aminan, ashe ba mu tabbatar musu da gari wanda yake mai alfarma na Makka, kuma gari amintacce wanda babu faɗace-faɗace da tashe-tashen hankula a cikinsa ba. Allah subhanahu wata'ala ce sannan ana kawo musu abin kayan amfani na abinci daga ko'ina, arziki daga Allah subhanahu wata'ala. Wato Allah yake tuna musu wannan ni'ima cewa ashe bai musu wannan ni'ima ba. A wani gurin yake cewa alam yara Anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah ya ce awalam yarau, basu gani bane, anna ja'alna haraman aminan, mun sanya wannan gari mai alfarma na Makka amintaccen gari, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana wabce mutane a daura da su, garuruwan da suke kusa da su, ana kai hare-hare, ana kwashe mutane a matsayin bayi, maza da mata, ana kwashe musu dukiyoyi, su kuma muka sanya garinsu ya zama gari amintacce. Afa bil batil yu'minun, yanzu da ƙarya za su yi imani, wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma su kafirce ni'imar Allah. Allah ya nuna musu cewa zaman lafiyar da suke ciki ba karamar ni'ima bace yayi musu, yanzu ita za su yi wa Allah butulci a kanta, an ce su bauta masa su ƙi bautarsa, su ce za su bauta ma wani ba Allah ba, tare da cewa shi ya samar musu da zaman lafiya. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ce saboda sabon nan na Qurayshawa, sabon su kuma shine tafiye-tafiyen su a lokacin sanyi da lokacin bazara, suna tafiya su je Sham, su je Yaman, wato suna tafiye-tafiye da harkar kasuwancin su ba tare da tashin, wato ba tare da fargaba da tsoro ba, cikin kwanciyar hankali su je su yi kasuwanci su dawo, 'yan kasuwa su zo garin su da kayan kasuwanci su yi ciniki. Allah ce falyabudu rabb hadha albayt, to su bauta wa ubangijin wannan daki, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro, ya zanto babu tsoro a tare da su, babu fargaba, babu tashin hankali. Wannan duk yana nuna maka ni'imar zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Kowace al'umma ba ta samu ci gaba ba sai da zaman lafiya, ba za ta samu kwanciyar hankali ba, ba ta samu komai na ta yayu ba, ta samu ta samar da rayuwa mai kyau mai daɗi sai idan akwai kwanciyar hankali. Tattalin arziki ba zai haɓaka ba idan babu kwanciyar hankali. Kyakkyawar tarbiyya ga 'ya'ya ba za ta samu ba idan babu wato babu kwanciyar hankali. Ilimi ba zai samu ba idan ya zanto babu kwanciyar hankali. Saboda kwanciyar hankali wani abu ne da yake taimakawa komai, hatta bautar Allah. Hatta bautar Allah ba za ta yi ba a cikin tsoro, a cikin fargaba da rashin kwanciyar hankali. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah subhanahu wata'ala ya sanya garin Makka ya zama gari ne amintacce. Qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan. Tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji na ka sanya wannan gari ya zamo amintaccen gari. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana ya roƙe shi rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zama gari ne amintacce, ka nisantar da ni da 'ya'yana daga bautar gumaka. Malamai suka ce ku duba ku ga sai da sai fara roƙon kwanciyar hankali da zaman lafiya, sannan kuma ya roƙi abin da ya shafi bautar Allah, shine wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, wanda yake nuna maka cewa ibadar ita kanta ba za ta samu ba idan ya zanto babu kwanciyar hankali. Domin muna ganin lokacin da abubuwa suka lalace ake cikin tashe-tashen hankali, mutane ba su iya zuwa sallah ba, ba za su sallar juma'a ba, ba za a iya zuwa sallar salloli biyar ba a masallaci, ba za a iya fita a je wani guri wanda za a ci cikinsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Saboda haka komai ya zo ya dakata, komai ya zama a cikin tsoro ake yin sa. Za a yi sallah ma an yadda za a fito sallah din, to sai an yi ta wato fargaba da ɗaukan matakai na tsaro iri-iri, ba don komai ba dan dai a samu wani abu na nutsuwa. Shi kaga idan babu kwanciyar hankali to hatta bautar Allah ita kanta ba samuwa za ta yi ba. Sannan a duk wani abu wanda ake ƙoƙarin gujewa, ɗan adam yake ƙoƙarin guje masa, to fa zai zo ya same shi. Matukar aka ce babu kwanciyar hankali, babu kwanciyar hankali, yunwa za ta addabe mutum, za ta addabe ɗan adam. Domin sai da kwanciyar hankali ne ake fita neman abinci. Ko kana da kuɗin da zaka sayi abincin, in babu kwanciyar hankali ba za ka samu inda zaka so abincin da zaka ci ba. Ballantana kuma in ya zanto sai ka fita nema ka nemo sannan ka zo ka kawo iyalinka ko ka samu kai abin da zaka ci. In ya zanto ba kwanciyar hankali, wannan abubuwan duk ba zai samu ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya gaya wa Qurayshawa ni'imar zaman lafiya da ya ba su suka butulce, ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya ɗanɗana musu yunwa da tsoro saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wato saboda sun butulce wa ni'imar Allah ta zaman lafiya da ya ba su, sai Allah ya kawo musu rashin zaman lafiya. Rashin zaman lafiyar nan sai ya haifar musu da yunwa, ya haifar musu da tsoro da fargaba da rashin nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda haka babu abin da ya kai mutum ya zanto ya waye gari cikin ni'imar lafiyar jiki da kuma kwanciyar hankali. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin littafinsa Al-Jami' daga hadisin Abdullah bin Mihsan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Annabi ya ce man asbaha aminan fi sirbihi, wanda ya wayi gari a cikin jama'arsa, cikin iyalinsa, a cikin aminci, baya tunanin tsoro, baya tunanin fargaba, baya tunanin wani hari da za a kawo masa. Sannan mu'afan fi jasadihi, lafiyayye a jikinsa, Ubangiji ya bashi lafiya, zanto baya kokawa da wata cuta da ta kici ta kicin yawa a tare da shi. Sannan inda hukutu yaumihi, yana da abin da zai ci da iyalansa a ranar. Annabi ya ce fa ka annama hizat lahu dunya bi hazafiriha, wannan mutum kamar an tattara masa duniya gaba ɗaya ne an bashi. Sau haka waɗannan abubuwa guda uku haɗe suke, ba za ta yi wa ka samu ɗaya ba ɗaya ba, ba za ta yi wa ka samu zaman lafiya, ka samu abincin da za ka ci ba, ko ka samu lafiyar jiki matuƙar babu kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali shine jigon samun wasu abubuwa gaba ɗaya na rayuwa wanda ɗan adam ko ya yake yana buƙatar su. Mutum duk yadda ya kai ga wadata yana buƙatar kwanciyar hankali domin ya ji daɗin wadatarsa. Ilimi gare shi yana buƙatar kwanciyar hankali domin ya amfana da iliminsa ya amfanar. Hakanan in mulki gare shi yana buƙatar kwanciyar hankali domin ya iya gudanar da mulkinsa yadda mutanensa, al'ummarsa za su ji daɗi. Saboda haka kwanciyar hankali da zaman lafiya wasu abubuwa ne waɗanda ɗan adam yake cikin buƙatar su. Babu hauka da rashin hankali ga ɗan adam ya yi ƙoƙarin neman biyan buƙatarsa ta hanyar tarzoma da tashin hankali. Ce tarzoma da tashin hankali ita ce ta tabbatar masa da buƙatarsa. Wannan duk mutum mai hankali wanda ya san abin da yake ba zai yi wannan ba, sai wanda yake mahaukaci, shi ɗan ya riga ya rufe masa zuciyarsa, ya zanto baya tunanin maslaharsa balle tunanin maslahar wasu. To wannan shine zai yi tunanin cewa zai iya cimma buƙatarsa ta hanyar tarzoma, ta hanyar tada hankali, ta hanyar hana mutane sakat da hana su harkokinsu na yau da gobe. Shi yasa dukkan wani wanda zaka je yana kiraye-kiraye zuwa ga a fito zanga-zanga a irin ƙasashenmu, zanga-zanga a irin ƙasashenmu wanda an san tarihin zanga-zanga a ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, har ma wanda ba na Afirkan ba, tarihin zanga-zanga tarihi ne da yake cike da rashin hankali da tarzoma da ƙone-ƙone da kashe-kashe ma wasu lokuta da ƙona dukiyar al'umma. Duk da aka ce an fito zanga-zanga, to babu shakka an ce a fito a yi tada hankali, a yi tarzoma, a ƙona wa mutane dukiyoyinsu, a sace wa mutane dukiyoyinsu, a hana mutane sakat, a hana su neman abincinsu. Wannan shine abin da yake faruwa a ko'ina, hatta a ƙasashen da ake ganin kamar an ci gaba. In dai aka ce za a fito irin wannan zanga-zanga ta gaba ɗaya, kowa da kowa ya fito, to babu shakka za ka samu irin wannan da yake faruwa. Kwanakin baya can, satuttukan da suka wuce, watannin da suka wuce, an yi wannan zanga-zanga a ƙasar Amerika. Mun ga irin yadda aka riƙa fasa manya-manyan shaguna, aka riƙa fasa manya-manyan complex, ana kwashe musu dukiyoyinsu, ana lalata kayayyaki da gwamnati ta tanada domin walwala da jin daɗin al'umma. Ƙasar da ake ganin kamar waɗanda suke rayuwa a ciki sun waye, amma gashi da yake zanga-zanga ce ta kowa da kowa, kowa ya fito a yi ta. Domin za mu ga hatta su can zanga-zangar, watakila a ce zanga-zangar ma'aikata sun fito, waɗanda suke da wasu buƙata sun fito sun yi wani tattaki ko wani abu, za ka samu wannan da sauƙi. Amma zanga-zanga a ce kowa ya fito, duk matashi ya fito kaza kaza, to ko su a can ɗin da ake ganin su kamar su sun san daɗin duniya, sun san bai kamata da da bai kamata ba, to ba ta kyau. Bare kuma a irin ƙasashenmu da zaman banza yayi yawa, rashin aikin yi ya dabaibaye matasa, harkar shaye-shaye ta addabi jama'a, ga harkar bandits nan da ita ma ta addabi jama'a. A ce kuma a wannan yanayi za a ce a fito a yi zanga-zanga. Kai ba ka ce a fito a lalata dukiyar al'umma, a fito a sace dukiyar al'umma, A fito a hana mutane sakat, a hana mutane sakewa da kasuwancinsu da sauran ayyukansu na yau da gobe. Abinda kake kira zuwa gare shi kenan. Saboda haka muna jan hankali ga matasanmu cewa su nutsu. Duk wanda zai fito ya ce ku fito zanga-zanga, a zo a yi bore, a ce ana da wata buƙata, ana so a biya buƙata ta wannan hanyar, to ku sani cewa so yake yi ya ƙara kashe muku yankinku, ya ƙara kashe muku ƙasarku, ya ƙara kashe muku zamantakewarku. A haka ba zanga-zangar ake ba, gari yake zaune yake lafiya, amma ana cikin ɗarɗar. Yau an sace wannan, gobe an dara gidan wancan an masa fashi, jibi an caka ma wancan makami a jiki, an kashe wancan, an yi kaza, an yi kaza. To bare kuma aka ce gari ya yamutse, an fito ana ƙone-ƙone, ana ife-ife da hayaniya da hare-hare. To babu shakka wannan ya zai ƙara buɗe ƙofar fitintunu ne za su shigo. Duba duk inda aka ce za a yi wa gwamnati bore ta irin haka, to babu shakka mun ga irin yadda ƙasashen yanzu suka koma. Kowa yana ganin irin yadda ƙasar Siriya yanzu ta koma, ta koma al'ardul mahruqa, gaba ɗaya an ƙone ƙasar, an rushe duk wani abu mai amfani. Yanzu mutum da yake rayuwa a Siriya, wato a haka ba ƙaramar azaba ce yake cikinta ba, azaba ce ba ƙaramar. An rusa ƙasar, an ƙona ta, an rusa kasuwanni, an rusa gidaje, an rusa masallatai, an rusa makarantu, banda dubannin ɗaruruwan mutane da aka hallaka, banda dubannin ɗaruruwan mutane da aka jikkita su, wasu suka nakasa, suka zawo ba su da wani amfani za su iya a rayuwarsu. Wannan duk abin ya fara daga zanga-zanga. Kada idan muka duba Libya a yanzu halin da take ciki kenan, ga arzikin tili amma ya an kasa cin sa, an kasa samun a yi rayuwa mai daɗi. Saboda mai? Saboda babu kwanciyar hankali. Mu duba yadda ƙasar Yaman ta koma, yadda ita ma abin ya fara daga zanga-zanga. Mu duba yanzu yadda yaƙi ya rikice, ya burtike a ƙasar, ya zanto babu wani abu na morewar rayuwa da 'yan ƙasar suke ciki in banda gudun hijira. To haka nan duk inda aka yi wannan wato zanga-zanga, mu duba Sudan, rayuwar da da suke ciki ta fi wadda yanzu suka samu kansu a ciki bayan zanga-zanga da wato kaso 100 bisa 100 waccan rayuwar ta fi musu daɗi. Duk abin da suka yi zanga-zanga saboda shi, cewa gurasa ta tashi, cewa kuɗin wuta, kuɗin kaza, kuɗin kaza, yanzu an waye gari abin ya nunnunku sama da 100, sama da sau 100 akan yadda da suke. Sun dawo suna tunanin ina ma, ina ma gwamnatin da suka yi wa zanga-zanga ita ce take mulki. Saboda haka babu ta inda aka taɓa cin wata, aka samu wata biyan buƙata ta irin wannan hanya. To kaga idan mutum mai hankali ne, kamar yadda Bahaushe yake cewa kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, to ka sai ka shafa wa naka ruwa, amma ba ka zuba wa naka fetur ba, ko ka ɗauko wutar kai ma ka nufi naka da ita. To babu shakka wannan yana nuna rashin hankali da rashin tunani da rashin sanin abin da ya dace. Don haka mutane su yi karatun ta nutsu, kuma dole ne a zanto akwai jan hankali ta kowace nahiya, ta kowace nahiya. Su kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su madafan iko, su yi ƙoƙari su ga cewa sun tabbatar da adalci cikin abin da suke yi na mallakar al'umma, su samarwa da al'umma sauƙi ba tsanani ba. Kullum ana son ya zanto abin da al'umma za ta riƙa gani daga masu mulki shine sauƙaƙawa, tausasawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya yi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin wani abu na al'umma ta ya sassauta musu, kai ma Allah ka sassauta masa. Allah, duk wanda ka bashi shugabancin al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Saboda ana buƙatar sassautawa, ana buƙatar in an ciza a hura, ba kowane lokaci a yi ta cizo ba, a yi ta cizo ba. Ana so a zanto akwai wani abu wanda za a ji cewa mutane su fahimci cewa gwamnati tana tausayi, tana tausayin su. Ko yaro ne ake so a yi masa allura wani lokaci, gashi dai amfani za ta yi masa amma da zafi, to amma sai a ɗauki alewa a bashi, sai yana shan alewar nan sai ya manta da zafin da yake ji na alluran nan. Amma a ce ana masa allura ana masa bulala, kaga babu shakka ba zai taɓa fahimtar tausayin da ake ji gare shi ba, zai fahimci cewa ana tausayinsa ba. Saboda haka ita kanta gwamnati ya kamata ta fahimci wannan, cewa shi mulki yana buƙatar yadda yake buƙatar a riƙe abu da gaske, to yana buƙatar kuma a tausasa, a tausasa, a zanto akwai wani abu da mutane za su ji cewa ta guri kaza suna samun sauƙi. To wannan shi zai hana Wasu su yi amfani da wata dama da za su hargitsa ƙasa, su kawo wa ƙasa rashin zaman lafiya gaba ɗaya, su yi amfani da wannan saboda wasu manufofinsu na siyasa. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace.